Ƙasar Dubai ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, inda ta samu wurare da dama a Tehran, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito take bayyana cewa wato ƙasar mamaya da kuma wato ƙasar Amurka suna yi musu kawai shigo-shigo ba zurfi. Wannan abin da suke sa su su yi, wannan kuskure ne babba. Don gaskiya idan suka ci gaba da kawo irin wannan hari akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci, to fa za su ɗanɗana kuɗarsu. Sannan kuma duk waɗansu gine-gine da suke gani na ƙayatarwa a ƙasar Dubai, to za su neme shi su rasa shi. Sannan kuma duk wani tattalin arzikinsu da suke gani na wani abu da suke yi, wadda duk kowa ya sani makamai siyowa suke yi, to duk wannan abin zai ƙare. Ita karan kanta Amurka ya ta ƙare da su, inda suke faɗa, ita Jamhuriyar Musulunci take faɗan haka, ya ta ƙare da su? Su ma ƙasashen mamaya ya suka ƙare da su? Barantana irin ƙasar su Dubai, wadda komai saya suke yi kuma tallafa musu wani abun ake yi na harkar wato makamai. Don haka wallahi wallahi za su ɗanɗana kuɗarsu, sannan kuma za su yi dana sanin kai musu hari. Wannan shine fitowar da suka yi, ƙasar Jamhuriyar Musulunci take fito take gawa ƙasar Dubai, inda Dubai ta kai mata hari akan wurare a Tehran. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci mu.
Rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta kai wasu ƙazaman hari a gadojin sama guda biyu mallakin ƙasar Iran. Ta kai hari a gadan da ya haɗa Kahuristan da Bandar Abbas. Sannan ta kai hari a gadan da ya haɗa Bandar Khamis da Bandar Abbas. Ta cire Bandar Abbas yanzu a gefe gaba ɗaya. Wanda daman shugaba Trump na Amurka ya ce za su kai hari a gadoji manya da tashoshin samar da ruwan sha da samar da wutar lantarki na ƙasar Iran. To bayan wannan ikirari, yanzu rundunar sojan ƙasar Iran ta fitar da wasu manyan ƙadarori na hotel-hotel da wurare na shaƙatawa da wurare da aka kashe biliyoyin daloli ake samun kuɗi a kansu a ƙasashen Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Jordan, ƙasashen da mallakin shugaban Trump na Amurka wurare ne da hotel-hotel da sauransu. Ta ce za ta kai musu hari muddin ya kai ma tashoshin wutar lantarki da ruwan sha na ƙasar Iran hari. Kuma ta yi kira da dakarun Houthi na Yemen akan su rufe Bab al-Mandab, wannan mashigan na Bab al-Mandab su rufe shi ruf muddin ya kai wannan harin. Kuma ta ce za ta yi abin da ba a so don sanadiyan shi za ta ragargaji Isra'ila. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
To jama'a, duk wani musulmi mai bayan goyon Iran ya ce alhamdulillahi, nasara ta fara samuwa, kuma kullum haka muke fata nasara ta samuwa ga musulman duniya. Jama'a, duk wani musulmi wanda yake duniya gaba ɗaya zai so ya goya wa ɗan uwansa musulmi baya, saboda hadisai sun zo da yawa kala daban-daban. Ɗaya daga cikin hadisan wanda ya samu fice a cikin al'umma shine akwai wani hadisi wanda aka rawaito daga ma'aiki, daga mai Maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Almuslimu akul muslim", musulmi dan uwan musulmi ne. Jama'a, inda za ku ji wato sojojin ƙasar Iran sun fito fa sun kai hare-hare wato sansanin ƙasashe guda biyu, wanda za ku ji fa jama'a, dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran wanda ake kira da IRGC, wato dakarun juyin juya hali, sun kai wato hari, ko kuma in ce muku sun cilla, sun yi ruwan wuta wa ƙasashe guda biyu, sansanin sojojin Amurka wanda yake Bahrain da Kuwait. Jama'a, wayannan sojoji da kuke gani sun tashi wa'insu tankuna wa'inda ake ajiye makamai da kuma sinadarai wato na amfanin sojojin Amurka, wanda haka babban nasara ce. Jama'a, za ku ji wannan cikin dare, ko in ce muku wajejen ƙarfe 4 na dare zuwa ƙarfe 5 hakan ta faru. Jama'a, wannan sojoji daman kuma mun faɗa muku cewa sojojin ƙasar Iran ba za su bar fa wannan hare-hare da Amurka take kawo musu ya tafi a banza ba. Inda za ku ji jama'a, mai bawa sojoji, ko kuma in ce muku ƙasar Iran shawara akan yaƙi ya fito ya yi magantu, ya yi magana, ya ce insha Allahu iya ƙarfinsu, iya iyawarsu za su kare wato ruwan, ko in ce muku mashiga ta Hormuz.
Ubangiji, muna roƙon Allah, Allah ka bawa wato ƙasar Iran nasara kuma ka ba su sa'a.